Ya magana akan abin da ya shafi ƙasan Palestine, halin da suke ciki. To wannan hali ne wanda ya kamata a kowane musulmi ya ci gaba da alhininsa, ya kuma ci gaba da addu'a kan wannan yanayi da aka shiga na musiba da kuma kisan ƙare dangi da ake ta mai 'yan uwa Falastinawa tsawon lokaci, wanda idan kuka lura ɗabi'a ce ta kafirai a kodayaushe duk abin da zai zama alheri ga musulmi, musulunci da musulmai, sai sun yi ƙoƙari sun ɓata wannan abin. Shi yasa za mu ji Allah yana faɗi a wani aya ya ce ma yawaddu allazina kafaru min ahlil kitabi walal mushrikina an yunazzala alaikum min khairin min rabbikum wallahu yaktasu bi rahmatihi man yasha. Allah ya ce ba kafirai daga cikin ahlil kitabi da kuma mushrikai ba sa fatan duk wani alheri ya same ku. Shi yasa kuka ga da suka tashi propaganda da suka shirya, sai da suka lura cewa lokacin idi ya zo, sai suka tarwatsa duk wani farin ciki da musulmi zai samu a wannan lokaci. Saboda a kodayaushe kafiri idan ya ga musulmi cikin walwala, wannan bakin ciki ne, tabo ne, tashin hankali ne a gare shi, yasa duk abin da zai ya kuntata musulmi zai yi shi. To saboda haka wannan shiri ne kuma kowa ya ga wannan shiri, kuma in Allah ya da wannan shiri zai kare a kansu. Kamar yadda kowa ya sani, Kudus kadiyarta kadiya ce wacce ta samo asali ba yadda za a ka rabe masallacin Kudus da Masjidil Haram, kaman abin da ya samu Kudus ya samu Masjidil Haram. To shi yasa za a ga yadda wasu suke juya abin suke mai da shi siyasa a daidai wannan lokaci da ake wa musulmai kisan kare dangi. Amma za a ga mutane in sun tashi magana akan wannan kadiyar, kowa yana kare muradinsa ne, madadin a haɗe kai waje ɗaya musiba ta auku, a'a sai kowa ya zauna yana zargin kowane ɓangare, madadin a yi tunanin ina ne za a fuskanta domin daƙile wannan ɓanna da Yahudawa suke yi. To saboda haka musamman abin da zai fi baka mamaki ɓangaren Kiristoci ma, zan su suka ba da mamaki gangane da wannan sha'anin, wanda kasancewan Kur'ani ya gaya mana cewa alaƙanmu da Kiristoci ya fi kyau sama da alaƙanmu da Yahudu da mushrikai. Haka Allah ya faɗa cikin Kur'ani. Har ma za ka ji Kur'ani in ya tashi magana akan Kirista yakan yi magana ne ziryan na adalci, kamar yadda ya faɗa cikin suratul Ali Imran yake cewa inna min ahlil kitabi man in ta'amanuhu bidinarin la yu'addihi mi ilayka wa inna minhum man in ta'amanuhu bi qintarin yu'addihi ilayka. Akwai oke wato la yu'addihi ilayka illa ma dumta alaihi qa'ima, wancan kenan. Wato ba zai baka ba sai kai tsayin daka. Daga ciki akwai wanda in ka bashi mankudan kuɗaɗe ko wani dukiya ya aje maka, zai ɗauko shi ya baka cikin wato ainihin adalci da kyautatawa. To saboda haka addinin da ya nuna adalci kan Kiristoci, wanda kuma ya nuna cewa kusancinmu ya fi kusancin su da Yahudu. Latajidanna ashaddan nasi adawatan lillazina amanu al-yahuda wallazina ashraku wala tajidannahum aqrabahum mawaddatan lillazina qalu inna nasara. Haka Allah ya faɗa. Amma ka duba yadda abin ya juye a yanzu, wanda ta'adin da Yahudu suka musu, in ma suna tunanin musulmai sun mutu, kwatankwacin rabin rabin ko kwatan-kwatan bai kai abin da Yahudu suka musu ba. Saboda kana ganin ba a bakinsa aka fara ji cewa na Maryamu mahaifiyar Annabi Isa karuwa ce, a bakinsa aka fara jin wannan magana. Kuma she da ganin ido ne waɗanda suka biyo shi za su kashe waye? Yahudawa ne. Ana sana da wannan tarihin. Kuma ku duba Hitler mana, duk da kasance shi ba nasari ne, amma kuma yi mai Yahudawa. Amma duk da haka, duk da wannan ƙyamiya mai da ƙazantacciyar magana da Yahudu suke jefa zuwa ga wato ainihin Kiristoci, amma saboda baƙin hasada da baƙin jahilci irin na Kirista, musamman irin na Najeriya, amma sai ga abin da ke faruwa a Falasɗin yana celebrating Allah ya ba ma Yahuda nasara akan musulmai, bayan ya fahimci ya sani cewa kusancin shi dan mu abin da muke ɗaukar na Maryama ita ce Siddiqa, Siddiqiya ce, mutum mai kirki ne. Su kuma Yahudu abin da suke ɗaukar na Maryam karuwa ce, shi kuma Annabi Isa ɗan shege ne. Abin da suke mishi kallo kenan. Tsakaninku da Allah, tsakanin mu da su, suwa suka fi adalci, ya fi kamata a jibinci juna? To amma jahilci, ba sa karanta tarihi, ba su san asalin abin su ba.
Ko asalin addinin nasu ba, ko kuma asalin abin da suke riko da shi ba, yasa suke kallon musulmi a matsayin manyan makiyansu sama da wato ainihin Yahudu. To saboda haka jama'a, wannan yana daga cikin abin da ya kamata a maida kadiyar Kudus ya zama kadiya ce ta musulmai baki ɗaya. Mun samu jarumai guda biyu sun yi fafutuka kan Kudus, to muna jira Allah ya nuna mana na uku. In kuma bai nuna mana na ukun ba, Allah ya nuna ma jikokin jikokinmu. Umar shine babban kwamanda na farko da ya fara tarwatsa wa'annan mutanen, ya kwato Kudus, kuma Kudus ta sami yancinta. Bayan mutuwarsa aka koma gidan jiya, aka samu Salahuddin al-Ayyubi ya yi fafutuka ya karɓo ta. Wannan shine kwamanda na biyu. To muna jira mu ga waye na uku, a cikin ina za a samo shi a cikin wannan rashin haɗin kan. Allah ya yi gaskiya. Kuma Ibn Abbas, a wato Imam al-Albani ko Usaimin, tsakaninsu akwai wanda ya magana yake cewa kadiyar Kudus ta anso Kudus kamar yadda su Umar suka amso ta. Yace ko shakka babu wannan zai faru, amma sai dai baya tsammanin a cikin irin wannan al'umma za a samu wayannan mutanen, saboda lalacewan da rashin ɗaukan abin da muhimmanci da yadda aka siyasantar da kadiyar Kudus ya koma harka ce kawai ta siyasa ta hajar kawai a zauna a shashayi a watsi, a yayin da kuma 'yan uwa suna cikin wannan yanayi na mugun hali. Amma ko da yake alamu ya nuna cewa nasara na nan tafi, tunda duk da kasancewan an yi kisa an farma 'yan uwa, amma ya nuna cewa sun taka bajintar da ba a sami irin wannan bajintar a baya ba. Wannan yake nuna maka cewa ana tafi, canji na nan zuwa, kuma alamu ya fara nuna cewa su ma sun ɗan ji a jika. Allah ta'ala ya sa mu dace, Allah kuma ya ƙara mana zanƙon zumunci. Akwai.